Bismillahirrahmanirrahim. Ƙalubale na kashi na bakwai. Karɓan wayan ta yi don sanin ganin menene. Da sauri ta saki wayan tana mai faɗin, "A'udhu billahi Azad, what the heck is this? Did you call me out to discuss this nasty thing?" "Yeah, thank God kin yarda it's nasty. So me yasa kika yi?" Nayi? Ta tambaye sa cluelessly kafin ta duka ta ɗauki wayan don son ganin menene ta yi. Fuskanta ne, tabbas ta san ta je restroom fitsari a jiya kuma ta yi ta fito. To how comes video nata ya fita tana taɓa kanta kuma a cikin wannan banɗaki? Sakin waya ta yi ta sa hannu ta rufe bakinta, take kuma ta ji hawaye na bin kuncinta ɗaya bayan ɗaya. Wani irin tukukin bakin ciki da tunda aka haife ta bata taɓa yin irinsa ba ya danne mata ƙirjinta. Cikin kuka ta ce, "That's not me. Ba ni bace ba. I will never touch myself, not in this nasty and haram manner. Azad, saboda Allah, the lady in there was masturbating herself. Do you think that low of me? How can you believe a stupid made of video? Na ta tsakanina da kai, idan kaga irin wannan akai na, first thing da zaka tambaya shine who made it. But I was wrong. Abin da ka fara tambaya na shine me yasa na yi? I'm disappointed in you. Na tsane ku gaba ɗayan ku, halin ku ɗaya." Da gudu ta juya ta bar gurin, inda wajen fita ta ci karo da Sabrina, wadda ta ga zuwan su gurin ta biyo su. Ko sauraron Sabrina din ba ta yi ba, ta fice tana kuka. "Oops, guy, what's up? Me kai mata this time around? Trust me, I won't hesitate to kill you. Ya ka fara magana." Dafa kansa ya furzar da iska daga bakinsa. Kamar yadda Dina ta faɗa, bai kamata a ce ya zo yana tambayan ta me yasa ta yi ba. Ya san ta fi haka. But he was mad and angry, shi ya ma manta ana wani Photoshop. "Baki kalla wayanki ba jiya? Wani video aka saki na Dina and na yi reacting yadda bai kamata yi ba. Bana da waya a hannuna, waya na ya samu matsala jiya." Karban wayarsa da ya ɗauka ta yi ta ce, "Muga." Turista lokacin da ta ga video din, amma sai ta mai da hankali wajen son ta gane wane ne. Bugun fara ta ce, "Bros, wannan ba Dina bace ba. 'Cause ban taɓa ganin Dina da wannan long red skirt ɗin ba, skin tight ɗin da ke jikinta ba. I can't remember her having this. But it looks familiar. And video ɗin an yi posting nasa jiya, which means a jiya aka yi editing video ɗin. And I was with Dina throughout and she wore a black tie. Yeah, I'm certain. Wannan ba ita bace ba. Ina buƙatar 24 hours ne certain wace bitch ɗin ce ta yi wannan video ɗin. Na san ko na bi Dina ba za ta saurare ni ba. So let's do this. Ina da flash, mu je ICT na yi copying. Ban san system na wani a nan gurin ba, saboda ina son abin ya zama sirri ne. Zan dawo zan kawo wanda ya wannan video din da safe. In ba haka ba, ni ba Sabrina ba ce." "Amma Sabs, baki tunanin Dina na buƙatar mu yanzu?" Dan kallon ta sheƙiƙi kana ta ce, "Not after what you did. Na san ta best and na san ba za ta saurari kowa ba a yanzu. Amma least we can do yanzu shine mu fito da wanda yayi, and trust me, I trust myself. Na san sai na fito da wanda yayi. Because I know very much my ways akan irin wannan abin. Amma mind you, ni ba haka ba ne ba." Bangaren Dina kuwa, kai tsaye hanyar barin makaranta ta nufa tana kuka. Sai a lokacin take tuna irin yadda aka nuna ta a lokacin da ta shigo makaranta, amma kasancewar na ta saba samun wannan treatment din, bata damu ba, sannan bata kawo komai ba. Tana ƙoƙarin fita a bakin gate ta ci karo da Benjamin, wanda yake dawowa daga wajen. Yanayin da ya ganta ya tsorata, 'cause kuka ne take sosai. Ta gefensa ta raba za ta wuce, ya sa hannu ya kamo ta ya ce, "Ke lafiya? Ina za ki je wurjanjan haka? Me ya faru?" Tana kallon ƙwayar idonsa ta fashe da wani irin kuka. A lokaci ɗaya kuma ta faɗa jikinsa, wanda bata ma san ta yi ba. Makalewa ya na ɗan lokaci, inda ya ɗaga hannayensa sama dan bai yi auni ba. Ga wani shock da ya ji ya shige shi. Haka ne ya tsinci kansa da hugging ɗinta back da hannunsa ɗaya, inda hannu ɗayan ya sa yana lallashinta a kai kamar tana buƙata. "Oya, bari na ɗauko mota ɗina." Babu musu ta sake sa, ba dai ta ce komai ba. Tafiya mai ɗan nisa suka yi a motan, wanda babu wanda ya ce da kowa komai. Shi ya mai da hankalinsa kan tuƙi, ita kuma tana mai kallon window. Wani garden mai kyau ta ga sun tsaya. Parking ya a gefe, ya kalle ta ya ce, "Oya, bismillah." Babu musu ta buɗe ta fito, tana mai kallon kyakkyawar halittar nature ɗin da Allah ya yi a gurin. Jagora ya mata gurin wani tsauni. Tsaye ta yi ganin ya fara hawa. Jiya ya kalle ta ya ce, "Tsoro kike ji hala? Come on, ba abin da zai same ki, ina tare da ke." Hannunsa ya miƙo mata, babu musu ta kama, domin a wannan lokacin haka nan ta tsinci kanta da yarda da shi. Sama can suka hau. "Wow," ta furta lokacin da ta hangi ruwan da ke ƙasan tsaunin, wanda yake tafiya gwanin sha'awa. Zama ya ita ma ta yadda ya yi din, tana mai jin iskar gurin mai daɗin gaske tana ratsa ta. Datsa ƙarami da dutse ƙarami ya ɗauka ya jefa cikin ruwan, a lokaci ɗaya kuma yana satar kallonta. Yana ganin yadda take ƙoƙarin danna ɓacin ran da take tattare da shi. "Ina zuwa nan gurin duk lokacin da nake da damuwa, sannan ni'imar da ke gurin takan sa na ji kaina ya goge. This is my secret place, and yes, ni ma ina samun hard time saboda ni ma mutum ne kamar kowa, maybe ma fiye da naki."
So let go of all your worries, and idan kina son magana a kai, zan saurare ki daga nan har lokacin da zuciyarki za ta wuce. Zan miki hakan. Ƙaramin dutse ta ɗauka ta tilla cikin ruwan, kana ta ƙara da cewa, "Rich people stink and I hate them, they are all sick. I'm not going back to that godforsaken school again." Kana ta ƙara sa wani ihu wanda ruwan ke amsawa. Shiru ta yi wata na wani lokaci kafin kuma ta sa kuka. Gyaran murya ya lokacin da ya mai ta mai isanta ya ce, "Dina, rayuwa babu challenges ba rayuwa bace ba. Dole a rayuwa ka samu ƙalubale masu dama wanda yana cikin jarabawarka. A rayuwa kuma sai ka yi haƙuri ne za ka ci riba. Sannan yadda kike da bad picture na masu kuɗi, ni ma ina da shi akan talaka. 'Cause ni a da ko hanyar da talaka ya taka bana takawa saboda ƙiyayya, saboda I was stabbed by one. We were not here to talk about me but you. So ina so ki yi haƙuri ki ƙara jurewa, 'cause Allah da ya kawo ki Orchid da rayuwar mutanen cikinta da ma garin nan baki ɗaya, shi ya san dalili. Sannan ina da yaƙinin babu sharri a cikinsa. I believe you achieve abin da kika saka gaba in dai a ranki kin yadda zaki iya." Cikin wani sabon kuka ta ce, "Ya Biliya, wannan abin is beyond haƙuri na, although na san ba ni bace ba, but no one will believe ba ni bace ba saboda fuska na ne a gurin. Wani irin tsana ne zai sa wai ni a yi Photoshop na video of me masturbating in the school toilet and the video din yana ta circulating cikin makaranta? How do I face the world? We are talking about my nudity, sannan babu mai yarda wai ba ni bace because my face was there and same toilet in and same day da na shiga toilet in I was there, but wallahi ba ni bace ba. Haba, this is too much and a big reason for one to commit suicide, God forbid." Dafa bakin sa yayi jin abin da ta faɗa. Shi kansa da yake namiji baya tunanin iya taking wannan kalubalen da Dina ke fuskanta. Ya yi yawa a ce wai yara da ko 18 wasu su ma ba su gama cika ba sun iya iskanci kusfa kusfa. Shiru yana sauraron kukan da yake taɓa zuciyarsa haka nan. Har ta mai isanta bai ce mata komai ba. Sai da ta shiru kana ya kalle ta ce, "How are you feeling?" "Better than before." "That's good. Yanzu ƙarfe 11, mu koma makaranta. A koda za mu kai dare ne, I will make sure that babu mai copy na wannan video din a wayansa, and trust me, in dai na gane mai laifin sai ya bar makarantar, na miki wannan alkawarin. And mark you, Binyamin, not Biliya, please, ba sunana Biliya ba, sunana Binyamin." Ko da suka koma makarantar, lokaci ɗaya sa a yi masa assembly wanda dukkan makarantar ta halarta. Don ko babu komai suna shakkar sabon basketball coach ɗin, musamman idan suna tuna dukan da ya ma Widad. Wani mai girma ya bama makarantar baki ɗaya, wanda yawancinsu suke clueless akan abin da yake magana. Tunda bidiyo ɗin iya set ɗin su Dina ya tsaya. Salamar kowa ya kana ya umarci duk wani mai waya ya zo ya ajiye. Babu musu kowannen su yi haka, inda ya bi layi layi kowa ya ɗau wayarsa ya goge, ciki kuwa har da su Widad da take ta sassama ido wai ita ga gwana. Haka ya gama da basu wani mai kyau akan duk wanda yake behind wannan case ɗin ya tabbata ya fara barin shirin makarantar. Ta ɗaya ɓangaren, principal ɗin ba ƙaramin haushin Binyamin yake ji ba, dan gani yake gaba gaba za a ce an bama Binyamin matsaninsa tunda su ne masu abin. Tsaye Wida ta yi bayan Binyamin ya sallame su, tana mai zagaye cike da fargaba tana jiran Okash. Kamar an jefo sa ya zo gudun yana wani fito. Dukansa ta yaƙiri ta ce, "Just know that in aka kama ka, I mean, I refuse to be caught. Kai ka san brother ɗin Azad ɗin nan ba shi da mutunci. Muddin ya gane we are involved, mun shiga uku. I don't want to mess with him again, not ever." Jawo ta ya haɗe ta da jikinsa ya ce, "Come on, baby girl. Okasha ne ba halakin manta. Ba za mu taɓa kamuwa ba, an koda an kama mu, there is always a plan B. Za mu ɗauke shi mai chilling and make you out. Za mu fita daga wannan abin kamar ba mu muka yi ba." An kaɗe sa ta nuna sa da yatsa ta ce, "You must be sick somewhere. So kar ma ka taɓa tunanin abu kamar wai wani alaƙa zai shiga tsakanina da kai. I'm off limit and we are only partners in crime, so fuck up." Tana kai ƙarshen zancenta ta wuce sa ta bar wurin, inda shi kuma ya bi ta da kallo yana mai leɓe. Rasa bakin godiya Dina ta yi ga Binyaminin. 'Cause ya yi mata babban alfarma wadda har ta mutu ba za ta manta da ita ba. Kuma ita ta san babu abin da za ta masa ta biya sa. Tare suka tafi gida a motarsa bayan ya gama abin da yake. Babu wanda ya ce da kowa komai har suka isa gidan. Kallon ta a yayin da ya yi fakin motarsa, idanunta na son na kawo kwalla, ta ce, "Na gode maka. Ban san da wani baki zan iya gode maka ba bisa abin da kai min. Na san ba zan iya biyan ka ba, amma ba zan gaji ba wajen maka addu'a a gurin Allah ya biya maka dukkan bukatunka na alheri. Wanda kuma ba su da alheri, Allah ya musanya maka da abin da ya fi alheri." Tana kai ƙarshe ta buɗe motar ta fice, wanda ya yi daidai da fitowar Amin Binyamin. Gaishe ta Dina ta yi ta raba ta gefe za ta wuce, dan ta san ko ta tsaya din ba amsa ta za ta yi ba. Jawo ta Ammi ta baya tana mai faɗin, "Ke don ubanki ba za ki raba min da yaro ba ko? Shegiya gari ya tsiya. To wallahi ke da ƙazamiyar uwarki ku kiyaye ni, kar na zama muku damuwa."
Da sauri Binyamin ya zagayo riƙe hannun amminsa yana mai raba ta da jikin Dina, kana ya ce, "Dina, wuce." Babu musu ta wuce ta shiga cikin gidan. Wani mugun kallo Ammi ta basa ta ce, "Binyamin, wallahi ka ji na rantse maka idan baka fita hanyar 'yar aikin nan ba zan ci maka mutunci sosai da sosai, bana son iya shege." Bata jira ya kuma cewa komai ba ta fige hannunta ta nufi motar ta ranta a ɓace. Kallon hanyar da Dina ta biye yana mai jin wani iri a tattare da ita, kar ma a ce addu'an da ta yi masa wanda ta taɓa sa sosai. Kada kansa yana mai murmushi ya nufi nasu ɓangaren yana mai kaɗa keys ɗinsa. Walwala Dina ta dinga yi gudun kar mamanta ta gane tana da damuwa, wanda sarai maman nata ta gane, amma da ta fahimci Dina ba ta son ta san tana da damuwa, yasa ta bar sa tana mai ɗan tsoma bakinta cikin hirar da suke da Mama Kaltu. Wuraren ƙarfe 4 ta shirya don zuwa ɗaukar karatun Ƙur'ani. Tana jin murya Azad yana kiran sunanta, ta masa banza, dan ba ta son magana da shi ko kaɗan. Saurinsa ya ƙara ya riƙo gefen hijab ɗinta. Tsayawa ta bata juyo ba. Cikin wani irin yanayi na dana sani ya zagayo, mararece idanu ya kamar zai kuka. "Dina, please, I'm sorry. Na san abin da na yi bai dace ba. I should have been the first person to stand by you. Amma sai zamana ni ne mutum na farko da ya fara questioning ɗinki. Dan Allah ki min afuwa. I was just angry and I couldn't help it." Kallonsa ta cikin ɗaure fuska ta ce, "Ka gama ko na jira da saura?" "Na gama," ya bata amsa yana mai sake jin ba daɗi yadda yanayinta ya kasance. Fuskar gefen hijab ɗinta ta wuce sa ba tare da ta yi wani tunani ko yunƙuri na juyawa ba. Da yadda Azad ya so Dina ta saurare shi, abin ya ci tura. Dole ya haƙura ya bata space. Washe gari sa suna zuwa makaranta, kai tsaye ofis ɗin Binyamin ta nufa. Dan ta gane culprit ɗin da ke cikin bidiyo ɗin. Zaune ta tarar da shi yana duba wasu files. Umarni ya mata da ta shigo. Narrating mata investigation ɗin ta yi, wanda real person na kan video ɗin kafin ta bashi ta ce, "Real culprit ɗin da ke bidiyo ɗin nan sunanta Sami Bello. A class ɗin mu take. And I'm very sure ba ita kaɗai bace, akwai wani behind it, which I'm sure idan aka yi interrogating nata za ta fito da su ko su wane ne. Real video ɗin yana cikin flash ɗina." Ɗaukan flash ɗin ya juya kana ya ce, "Kowa yana buƙatar friend irin ki, you are indeed a good friend. I really do admire the bond between you two, so you can go and the school will take a big step." Godiya ta masa ta fita tana murna, wanda kai tsaye ta nufi library wanda ta tabbatar nan za ta ga Dina. Ile kuwa tana bi usual place na zaman Dina ta ganta zaune tana rubutu. Dafa ta kafin ta zauna ta ce, "Guess what, girl?" Kallonta Dina ta ce, "Kin san I'm not good at guessing, just tell me." Gani yanayin fuskar ta yasa ta yi cutting to the chase ta ce, "Sami was the girl behind your real video kafin a yi editing a saka ki." Dan zabura ta ce, "I can't remember how I offend Sami. Ba wannan yarinyar ta ajin ku ba? Besides ba ma magana, me yasa za ta min haka?" Dina, "Ban sani ba, amma na tabbata za ta faɗa soon da mun flash ɗin yana hannun Mr. Benjamin." Dina na tsaka da mamakin abin wayanta da ke silent ya fara vibration. Ɗagawa ta yi. "Ki zo office ɗina," shine kawai abin da ya ce ya kashe wayan. Babu musu ta tashi tana mai cewa Sabs ta zo su je. Zaune suka tarar da Sami tana ta faman kuka. Umarni ya ba su da su zauna kafin ya kalli Sami da ke kan kuka ya ce, "Oya, ina sauraron ki. Me yasa kika haɗa bidiyo ɗin nan kika saka Dina a kai? And trust me, you won't like me idan kika min ƙarya." Cikin shashekan kuka ta ce, "I was intimidated, sir." Yar dariya Dina ce daga gefe ta ce, "That video doesn't show that you were intimidated. Rather, you were enjoying every bit, so fuck up and start talking." "You heard her." Binyamin ya ƙara yana mai juya pen ɗinsa a hannu. Kuka ta saka tana mai faɗin, "Sir, it was Okasha. Shi ya bani kuɗi na yi video ɗin saboda ina facing financial problem, but wallahi sir, ban san za su cire fuska na ba ne ba su saka na Dina. I promise I'm not lying. Wallahi I just did saboda na yi abin da sun ce za su bani 500, za su bani $50 kuma ina buƙatan kuɗin." Dan shiru Binyamin yana son ya tabbatar da gaskiyarta. Nan da gaske ba ƙarya ɗin take bai sa ya ce ta tashi ta tafi zai neme ta. Wasa wasan magana ta zama babban case wanda ƙarshe sai da aka yi expelling Okasha bayan zaman da aka yi a kansa, inda Sami kuma aka bata last warning. Lokacin da maganar koran Okasha ta karaɗe makaranta, ba ƙaramin tsorata Widad ta yi ba. Dan ta gama sadakar da cewa Okasha zai faɗi sunanta. Amma ga mamakinta sai ta ji sunanta bai fito ba. Tana tafi don zuwa motanta da direba ya zo ɗaukar ta ji an kira sunanta. Jiya ta don ganin mai kiran nata. Dan murmushi Sabrina ta yi ganin yadda ta haɗe girar sama da ta ƙasa. Dafa kafaɗarta ta ce, "Widi kenan. I will vouch for you. Wallahi kina da sa hannu a al'amarin nan. Na san ki, I know you best, Widi. Halinki ba shi da kyau ko kaɗan. Halin banzanki yana da yawa. Amma ki sani, lies always end and I'm very sure wata rana zaki zo kina da na sani na duk abin da kike aikatawa. Just know that you are ruining your future." Bata jira amsar da Widad za ta bata ba ta bar gurin. Cije leɓe Widad ta tana jin wani irin frustration yana taso mata. "Kada ki damu sister akan abin da kika ce.
Kar ki ji wani kin damu, school is not my own cup of tea. Amma iyayena sun dage sai na yi. Ni a rayuwa bani da buri da ya wuce na zama mawaƙiya. And kin ga wannan is a golden mawaki. And kin ga wannan is a golden opportunity. Ba ina son ki sani, Widad, ni Okasha bana aikin banza. You'll have to pay the price. And na rufa miki asiri wanda na yi ne. Na rufa miki saboda akwai abin da nake nema in return. Kin ga dole zaki bani. Kuma abin da nake nema in return kin sani, ba sai na faɗa miki ba. I want to have sex with you. A matuƙar hargitse ta harkaɗe hankaɗe sa gudun kar wani ya ji sa, kana ta ce, "You will always be a jerk, useless boy, go and have sex with your mother rather. Na tsane ka." Dariya lokacin da ta ƙara sagun motarsu ta shige. Za mu haɗu Widi, na miki alƙawari. To masu sauraro, nan za mu kwana, kusance da ni a kashi na gaba. Kwana lafiya.